Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 21. Baya ga ta yi masa wannan magana na tsarabanta, ta yi magana cikin farin ciki tana murna. Amma cikin zuciyarta bugawa yake dib-dib. Abdallah ya ce, "Zo ki karɓa." Fuskar shi a ɗaure yake don ta kula da akwai alamar damuwa a baya. Har suka je bakin ƙofar ɗakin shi sannan ta tsaya don ta tuna da abun da rannan ya mata. Shiga ɗakin ya yi sannan ya fito mata da wani baƙin jaka ya bata. Cewa ta yi "Na gode" sannan ta yi ɗakinta. Da sauri ta buɗe ɗakinta ta shiga ta faɗa a kan gadonta ta buɗe jakar. Ƙur'ani ne izu 60 da carbi da kuma sallaya, sai doguwar jallabiya jamfa baƙa har ƙasa da hijabi mai hannu shi ma har ƙasa. Murna ta yi da ta ga haka. ‘Yan abun mamaki, yau Abdallah ne zai ɗauki abu mai daraja ya bata, mutumin da ya tsane ta. A lokacin ta ji wani sabuwar ƙaunar shi na ratsa jikinta. Rabon da ta yi farin ciki irin wannan har ta manta. I love you Abdallah, zan kasance duk yanda ka yi da ni matuƙar ka aure ni. Zan maka biyayya matuƙa ka aure ni. Ba zan taɓa zama saɓa maka ba. Duk abun da kake so shi zan maka. Rumaisa ne take faɗin wannan a zuciyarta. Washe gari Rumaisa ta yi wanka ta sanya kayan da Abdallah ya kawo mata. Sannan ta nufi gindin lambu gurin shaƙatawa. Ta je ta zauna a kan darduman sannan ta yi sallah raka'a biyu ta zauna tana buɗe Ƙur'ani tana karantawa. A lokacin ta hango Abdallah zai shiga cikin gida. Ta ƙwala masa ƙira ya juyo don ya duba wa ke kiran shi. Wata dai ya gani tana sanye da hijabi har ƙasa tana tunkaro inda yake. Sai da ta kusa iso inda yake ne ya gane wace ce. Rumaisa ne tana zuwa kusa da shi ta ce, "Yaya, na saka kayan da ka kawo mini, ya mini kyawu?" Kaɗa mata kai ya yi da ya ce, "Eh, ya yi kyawu." Rumaisa ta ce, "Har na yi karatu da Ƙur'anin da ka kawo mini, yanzu na karanta izun dukan shi." Tana fara'a take wa Abdallah magana. Ya ce, "Ya yi kyawu." Tafiya yake yi tana bin shi a baya har suka isa falon. Ta ce, "To yaya, ka yi haƙuri ka ɗan ƙara mini aya guda biyu a cikin wani izun don na koya." Ya ce, "Sai na ji wancan izun." Rumaisa ta ce, "To in karanta maka ka ji." Fuska a ɗaure ya ce, "Ba yanzu ba don na gaji, ba na son damuwa. Ki kirawo malami mana yana koya miki." Rumaisa cikin fuskar tausayi ta ce, "Yaya, ai kai ka ce fa za ka ji wancan izu." Tsawa ya daka mata sai da ta tsorata ta yada Ƙur'anin don tsoro. Ya ce, "Dalla kar ki dame ni, ki takura mini." Kuka ta saka ta fice daga falon. Abdallah ya bata kyauta ne saboda mahaifiyarta ta roƙe shi da idan ya je ya taya ta da addu'a kuma ya mata addu'o'i. Shi yasa ya kawo mata kayan addu'a don ya yi imanin bai taɓa ganin Rumaisa da wani abu da zai nuna mata musulma ce ita ba. Rumaisa kuwa tana shiga ɗakin tuɓe wannan kayan ta yi sannan ta saka irin wanda ta saba sawa kullum. Babban falo ta fito ta zauna tana kuka. Abdallah ya buɗe falon ya shigo da Ƙur'anin a hannun shi ya miƙa mata. Ganin yadda ya ga ta canza wankan kayan ne ya ce ta buɗe ya ƙara mata. Yana miƙa mata Ƙur'anin Rumaisa ta ce, "Ka bari na haƙura da karatun, ai ba dole ba ne sai na yi." Abdallah ya ce, "To ki karɓi Ƙur'aninki." "Ba na son Ƙur'anin ma, ka tafi da kayanka. Na ma fasa karatun, na fasa sallan ma." Abdallah kwalla mata mari ya yi a fuskanta Sai da ta faɗi ƙasa. Rumaisa ihu ta saka inda duka ma'aikatan gidan suka taru don su duba me ya damu Rumaisa. Ta saka ihu haka sai suka ga Abdallah a kanta. In ya zo sai ya juya ga Abba bayan gidan. Abdallah ficewa ya yi daga falon bai rai a ɓace ya yi ɗakin shi. Rumaisa ma ɗakinta ta yi. Abin mamaki shine maimakon ta ci gaba da kukan sai dariya take tana farin ciki a ranta. Ta ce ashe ya damu da ni tunda don na ce na fasa sallan zai mare ni. Yanzu na fara sallah kam tunda gashi al'amura suna tafiya daidai. Addu'an ma yana aiki. Tun daga ranar Rumaisa ba ta ƙara ganin Abdallah a cikin gidan ba. Wata rana ta Asabar ne Abdallah yana zaune a ɗakin shi akan kujera. Abubuwa sun cunkushe masa don bai ga takardun kadarorin da aka miƙa masa ba. Gashi Abba da Dadi sun ce ya zo da su yau falon Abba. Ga Hajiya Saude ta ce Abdallan ya sace mata takardun da suke ɗakinta don ba ta gansu ba. Tabbas Hajiya Saude ba ta san wa ya ɗau takardun ba don a tunaninta Rumaisa ba za ta ɗauka ba don ba ta taɓa ɗauka mata abunta ba. Ta san a lokacin Abdallah baya Najeriya, amma don ta wanke kanta ta kuma gashi kuma ta tsane shi. Abdallan ta ce wa Alhaji Aliyu shi ya sace don ya gaji dukiyan shi. Don idan ta yi wannan sharrin Alhaji zai kori Abdallah kuma ya sa a ɗaure shi a kai shi gidan kaso. Shikenan ta yi maganin shi tunda an ce mata yana da sa'a ai shikenan. Yana cikin tunani ne ya ji wayan shi ta yi ringin. Sunan da ya gani kan wayan ya sa zuciyar shi ya tsinke. Numban Alhaji Abubakar ya gani, jiki a sanyaye ya ɗaga ya kara a kunnen shi. Don shi a zaton shi ya mayar abban shi ne ya kira shi. Alhaji Abubakar ɗin ne. Alhaji Abubakar ya ce, ina neman ka yanzu Abdallah. Ba tare da ɓata lokaci ba ya nufi gidan Alhaji Abubakar don ya tuno akan karatun Jidda ne. Yana zuwa ya yi sallama, ganin duka yaran suna zaune a ƙasa ne ya sa ya zauna a ƙasa kusa da inda Alhaji Abubakar ɗin yake. Momi tana zaune a gefen, dukansu suka gaishe shi sai gurin ya yi shiru. Alhaji Abubakar ya kalli Abdallah ya ce ba tare da ɓata lokaci ba zan sanar da kai abun da ya tara mu a nan. Akan Jidda ne, mun gama magana da kai akan za ta tafi Malaysia karatu ko Egypt. To amma a nawa ra'ayi na fi so yarinya idan ta gama secondary ta yi aure kafin nan ta tafi ƙasar waje karatu. Shine na yanke shawarar mata aure kafin ta tafi ƙasar waje karatu. Na kuma zaɓa mata mijin da ya dace ta aura. In ya so in an ɗaura auren sai ta tafi karatu. In ta gama sai a yi bikin aurensu. Abdallah a lokacin kanshi ya fara sarawa don yanda ya tuno alƙawarin da ya yi wa Goggo na Jidda sai ta yi karatu, yanzu a zo a ce sai ta yi aure, to ma waye zai auri Jiddan? Abdallah cikin ƙarfin hali na maza ya ce hakan ya yi kyawu domin in ta tafi karatu da aurenta zai zamo mata makami daga wasu mazajen da ba muharramanta ba. Yauwa ka gane nufina. A lokacin Jidda ta saka kuka don ita ba ta san da zancen ba. Abba ya ce mijin ba wani ba ne Abdallah sai kai, domin na zauna na yi nazari da tunani duk duniya ba mijin da ya dace da Jidda sai kai Abdallah. Kallon Abba suka yi da sauri sannan suka kalli junansu, Jiddan da Abdallah. Abba ya ce ina fatan Ka amince da auren Jidda? Amsawa ya yi da, "Eh Abba, na amince da aurenta." Ya yi murna shi ya yi murmushi ƙarfin hali. Alhaji Abubakar ya ce, "To zo mu tafi gidanku don can za ni." Jiki ba ƙwari Abdallah ya miƙe ya nufi gidansu. Falon abban shi suka sauka, inda suka tarar da Alhaji Aminu da Alhaji Aliyu da kuma Hajiya Saude.
To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.